Ƙirƙire su don su lalata musulmi, su daina maganar jihadi. Sai da ya zamanto yanzu har tsoro ma malami yake yi magana akan jihadi ko a ɗabbaka shari'a. Ko ba zai yiwu ba. Jihadin da suka yi na ɓarna, wannan ba mu yarda da jihadin Boko Haram ba, ɓarna ne. Ban bai da na 'yan Da'ish ba, ba mu na ISIS ba. Babban misali akan haka, 'yan ISIS da 'yan Da'ish duk ɓarnar da suka yi a ƙasashen Laraba ba su taɓa kai wa Isra'ila hari ba a tarihinsu. Duk ɓarnar da suka yi, musulmi suka kashe. Kuma wannan ka ce jihadi suke. Duk manya-manyan kwamandojinsu farar ɗaya suka bayyana, farar ɗaya aka neme su aka rasa. Duk sun aska gemu, sun saki wando, sun yadda asuwaki, sun koma Turai suna wasansu, sun gama muhimmarsu. Za a tanadi mutum ne ya yi kulliyatu shari'a, ya haddace Qur'ani, ya yi Bukhari, kutubu sitta, ya haddace Larabci, ya yi menene, ya zama khatib, yana magana da addini da aya da Qur'ani da menene kan maganar jihadi. Da an sani kawai sai da ya gama aikinsa za a kirawo shi, ya aske gemun sai saki wandon sai menene, a kai shi can wani beach beach na California ko wata ƙasa, shikenan an gama maganarsa. Damar rana ɗaya bayyana. Duk wannan dalilin da aka yi musulmi su daina yin maganar jihadi, har aka zo ma maganar duk wata aya a manhaji, a syllabus ɗinmu, duk wani abu da yake magana a jihadi a Saudiya, a ƙasashen Laraba, a cire. Saboda ai ga abin da yake kaiwa, zai kai yara su zama terrorist. Daman dalilin da aka ƙirƙiri waɗancan terrorist ɗin don a zo a wa musulunci illa. Amma mun san jihadi da sharuɗansa da shugabanci na addini, a zo a hana ku yin addini. Ƙwaƙƙoluwar addinin musulunci shine jihadi. Kuma aljihadu baqin, manzo Allah ya ce ila yawmil qiyama, yana nan har ranar tashin alqiyama. A yau muka samu daula, a yau aka zo aka hana mu addini, a yau aka ce ba za mu yi sallan nan ba, ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu yi komai ba. Babban abin da za mu yi shine jihadi. Aka zo kuma yanzu ake magana tatbiqu shari'a ma a hana, a daina magana akan tatbiqu shari'a. Duk ƙasashen duniya fa sun haɗu akan haka, domin ajandar Turawan yamma a daina maganar shari'a, musulmi ya riƙa ƙyamar kalmar shari'a. Kuma kalmar shari'a haka ta zama na mana. Kwanan nan a nan biyu ke ko shekara 2 ba a yi ba, aka ba da dama a buɗe Department of Shari'a. Yanzu an hana, an cire sunan shari'a. Duk wani abu mai shari'a ƙinsa ake. Kwanan nan 'yan bayis ma aka taso mata, ba dan Allah ya kiyaye da an cire ta. Islamic studies ɗin ma, ka je ka ga syllabus ɗin da aka mayar da shi yanzu, zaka gama Islamic studies ne a rasa ko me kai. Duk wani abu na addini ya ƙasa ake. Wasu musulmi suna taya a yaƙa, amma saboda jahilcinsu a musulunci suna ganin cewa daga wai ci gaban al'umma addini ne yake hana ci gaba. Wannan magana Muammar Gaddafi ya mana ita a Libya, wadda Traore, Ibrahim Traore na Burkina Faso yayi ta kwanan nan. A gabana Gaddafi a Sudan yayi wannan magana. Ya kalle mu ɗalibai, kai tashi, daga ina kake? Daga Mali nake. Me kake karanta? Shari'a. Kai tashi, daga ina? Arabic. Kai tashi, daga ina? Lugha. Kai tashi kaza, kai tashi. Sai kawai kun zo kuna ɓata lokacin ku. Ku je ku karanta handasa, engineering. Ku je ku karanta economics. Ku je ku karanta ƙirƙira abubuwa, duk science da pharmacy da likitanci da menene, technology, duk ku je ku yi ta karanta su computer science me, ku je duk ku karanta. Kawai ku zo kuna ɓata lokacin. Da yawa wa'yansu sun tashi a lokacin sun raddi, sun ce ai wani daga ciki ya tashi ya ce ai ni da kake gani masters gare ni akan engineering ɗin da kake magana, amma na zo in koyi addini na. Ai musulunci bai hana ba mutum ya koyi zamani. Wato da yawa daga cikin musulmin Larabawa manya da shugabanni da 'yan boko, abinda aka nuna musu addini da karatun addini ci baya ne, kuma shi yake hana ci gaban al'umma, kuma ƙarya ne, ɗora su aka yi akan haka. Addini Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce in saura sakan ɗaya a tashi alkiyama, kana da abun shuka iri, ka shuka ta dabino. Manzo Allah da ya ce mu koyi kowane ilimi. Manzo Allah da ya ce mu koyi kowane yare. Manzo Allah ya zaburar da mu akan gina rayuwa, Alqur'ani tazar imaratul ard, gina ƙasa da tattalin ta. Wato ko lokaci ɗaya ba yanda ya zamanto karatun musulunci da musulunci da wa'azi ya hana ci gaban al'umma, sai dai al'umman maɓarnata ne. Malaysia ba sa musulunci. Mahathir da ya tserar daga ƙasar daga bala'i kwanan nan ya bikin cika shekara 100 da wani abu, ya kai su tudun naƙuwa, malamin addini ne, amma addini ya hana shi yayi. Sauran ƙasashen duk da suke kiristanci, su America ɗin da suke daular kiristanci ne, suna zuwa coci, suna menene, da su Ingila, cocin su addinin su ya hana su. Iran duk abin da ta samu a dastor ɗinta ba haka ta ce Shi'a ba, imamiyya shine ma addinin ta, take yin addinin Shi'a, yanzu ya hana ta ta ƙera missile, ta ƙera duk abubuwa. Wannan yake nuna kenan addinin da kake yi daban, kuma himmar da za ka yi ka gina duniya daban. Sawa'un addinin Buzi da ake yi a India ya hana su ci gaba da yin nukiliya, addinin Pakistan da suke ya hana su ci gaba. Wato an cakuɗa al'amuran, sai a ce wai karatun shari'a da addini da wa'azi da menene shi ke hana ci gaba, alhali mutane ne maɓarnata, lalatattun shugabanni masu sace kuɗi wanda ba sa shajja'a ƙarfafa ilimi da koyan shi, shi ya kawo ƙasa ta rushe, ba addini ba. Don me yanzu da suke faɗa da shari'a da addini, don me yanzu a duk ƙasashen duniya ake tafiya kan tatbiqu shari'a? Manya-manyan philosophy na America na duniya suka ce ba abin da zai fitar da musulunci duniya daga cikin bala'i sai shari'ar musulunci. Kai kana nan kana yakan shari'a, baka san shari'a. Yayin da Kirista anan yake ta magana a cire shari'a law a sai yanzu kuma a wannan lokacin a Isra'ila suke sanar da panel na alƙalai na shari'a Islamic law. A da duniya take koma musulunci, yanzu wai musulmi ne suke yaƙa. Wato dole da yawa daga cikin 'yan boko abinda suke gani cewa Turawa sun wanke kwakwalwarsu, ba abin da ya kawo mana kawo muku ci baya sai musulunci, saboda kuna rayuwa. Shi yasa wata professor a Misir take magana, tace to kuna ta cewa kuna ta karanta Bukhari, kuna ta karanta Muslim, kuna ta karanta Muwatta, kuna ta karanta kaza, kun ƙi ci gaba, yayin da duniya ta ce kuna ce mana yayin da mutane suka hau duniyar wata, ake AI, ake menene, ake menene, ita bata san. Suka ce ku ba ku san ba, duk wannan ilimin na duniya ba musulmi ne suka kawo AI algorithm din? Wa ya kawo shi? Musulmi ne ya kawo shi AI din. Yace to ku ga kunan muna tare da ku, ku ba ku je duniyar wata ba, ko ba ku iya Bukhari da Muslim ba. Yanzu suna nan su ɗan bokon zaka ga suna yaƙar shari'ar musulunci, su ba su fitar da mu daga cikin talauci ba, ko ba su iya shari'ar ba. Ma yanzu abin tsoro ne ma ka zo kana magana wai shari'a. Ba wani musulmi da zai ji tsoron wai ya ɗabbaka shari'a. Mu abin da muka yi imani da shi ne, babu abin da zai fitar da mu daga cikin matsalolin da muke ciki sai bin Allah da tatbiki da ɗabbaka shari'ar musulunci. Duk abin da kuma muka ɗabbaka ba shari'ar musulunci ba, to mu sani musiba ce da bala'i muka buɗe a kanmu, ko ba za mu taɓa ganin daidai ba. Naka da yawa daga cikin manya kamar shi Traore ɗin nan kawai sun jahilci musulunci. Kuma dama maƙiya musulunci shine musulmin da suka scholarist. Musulmi wanda 'yan scholarist, waɗannan su ne babban maƙiya musulunci, wanda suke gani a ɗaure musulunci kawai a sha'airar ta'abudiyya, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi nifasi, a yi haila, shi kenan. Amma duk abin da za a yi magana a duniya ka a yi magana musulunci. Wannan sun fi arna illa a musulunci.
Wanda kaje yana cewa babu siyasa, ka a haɗa siyasa da musulunci, ka haɗa economy da musulunci, wallahi wannan ya fi arne, ya fi arna illa da musulunci. Domin musulunci addinin Allah ba a kawo shi ba ne don wannan kawai. Dan da wannan ne shikenan sai a zauna a yi ta sallah. Amma addinin musulunci sai an ɗabbaka shi gabaki ɗaya. Eh, wataƙila abin da za su faɗa wani lokaci ai ba laifin addinin ba, da ce mun zo kawai mun yi karatu muna ta zagin juna, muna ta faɗa da juna. Eh, wannan gaskiya ne, wanda kuma ba addini ne ya umarce mu ba. Addini bai umarce mu ba kawai dan na zo ina da wani ra'ayi in zo in yi ta zagin al'umma, ina mu yi ta faɗa a junanmu, muna ta kace na ce, mu ƙyale ƙalubalen da yake fuskantar mu, mu yi ta faɗa cikin gida. Da yawa wasu 'yan boko abin da suke kallo sai su ce wannan abin addini ne, ba addini ba ne ba, son zuciyar malamai ne wasu daga cikinmu. Amma yanda aka tashi ana yaƙar addini, ana yaƙar musulunci ta kowane babi, to ya zama dole musulmi su fuskanci barazanar da take gabansu. Ba kawai kai ta kafirta mutane ba, kai ta zagin mutane, mu mu zagi 'yan ɗariƙa, su su zagi 'yan izala, 'yan izala su zagi wancan, wannan, mu ta zage-zage da kafirta juna. Wannan ba wannan ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu shine tunkaran matsaloli, waɗannan bambance-bambancen mu dalili da hujja, ba zagi ba wani abu. Kawai ka faɗi hujjarka, ka yi bayani kaza addini ne, shikenan, ga hujjata, ga hujjata, ga hujjata. Wasu da yawa daga cikin an boko abin da suke kallo izata ai duk musuluncin naku zage-zage ne da faɗa da rigima da juna shine musuluncin naku. Musulunci ba haka ba ne. Haka muna cikin wani halin da ya kamata musulmi su shiga taitayinsu. So ake a gama da mu gabaki ɗaya. In su Torere da shugaban Tanzania ne ko Uganda ya ƙara faɗa irin ya jaddada, za su yi ta faɗa. Mu a nan Najeriya tuna a aikace an fara zare musulunci daga cikin lamarurrukan gwamnatinmu. Kuma Kiristoci za su yi ta yi wa aiki dare da rana saboda iyayen gidansu da suke jin tsoro na Turawan yamma. Haka ya zama wajibi mu tsaya. Shi yasa malam ya ce wa huwa afdalul a'malu ba'da al-fara'id. Jihadi shine babban mafi falala ayyukan bayan farillai. Kama kala Imamu Ahmad wa ghayruhu, kama yadda Imamu Ahmad da waninsa suka faɗa. Qala Mubarakfuri fi Tuhfatil Ahwazi, Mubarakfuri da yawa littafin Imamu Tirmizi sharhi yake cewa qawluhu wa zirwatu sanamihi al-jihad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce da kokkoluwa al'amari shine jihadi. Fihi ish'arun ila su'ubatil jihad. Wannan yake nuna wahalar jihadi wa uluwi amrihi, da kuma kokkoluwar ɗaukaka al'amarinsa, wa tafawwuqihi ala sa'il a'mal, da kuma yanda ya zarce ya girmi yafi dukkan wasu ayyuka. Wal jihadu min al jahdi bil fath, idan aka ce jihad daga jihad ne, wa huwa al mushaqqa shine wahala, aw bi dhamm wa huwa taqa, ko al juhad bi taqa shine kudura da iko, li'annahu yubzilu taqa, domin duk zai bayar da ikonsa da ƙarfinsa fi qitalil awi adu inda fi'lil adu misal zalika, yayin da maki ya dage ya yaƙe shi, shi ma ya yaƙe shi. Domin Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su har sai ya zamanto babu wata fitina, ba hana ku addinin ku ba, addini ya zamanto na Allah, kuna bautar Allah. Duk wanda ya zo ya ce ba za ku yi shari'a ba, ba za ku yi addini ba, abin da yake nuna cewa to yaƙakku yake, dan haka dole ku ce ma a'a, ku yaƙe shi. Wa qala manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri kulli, shin ba zan baka labari ba kan al'amarin gabaki ɗaya? Ai bi asli kulli amrin, asalin kowane al'amari, wa umuduhu wa amuduhu bi fathi awwalihi, ko ka ce wa amudihi Wa amuduhu ma yaqumu wa ya'tamidu alaihi, abin da ake yatse tsayuwa kuma a dogara da shi. Wa zurwata sanamihi ko sinamihi bi kasri zali wa huwa al-ashhar, wa bi dammiha wa haka bi fathiha. Wannan kaza musallasa ce, za a cewa sinamihi ko sunamihi ko sanamihi, ai a'la shay, kokoluwan al'amari. Wasanam bil fathi, idan aka ce sanam da fataha, martafa min zaharil jamal qaribu unuqihi, duk abin da ya girma wannan tozan na raƙumi na kusa da wuyarsa shine sanam, tunda shine mafi tozar raƙumi. In ka taɓa tozar raƙumi, ai kan tozar raƙumi ya fi tsawo da nisa akan dukkan wani shashi na jikinsa. To shi ya ce shine aljihad. Wa hakaza khatama al-muallim rahimahullah al-usul thalatha, ya ce haka malam ya rufe wannan littafin shi na al-usul thalatha bi hadha al-hadith al-jami', da wannan hadisin wanda ya haɗe komai da komai. Thumma radda al-ilmu ila Allah, sannan ya maida ilimi zuwa Allah, ya ce Allahu a'lam. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi, sannan yayi salati ga manzon Allah da alayensa da sahabbansa. Sai shi ko mai sharhi ya ce fa nas'alullaha an yulhiqana bihim fil firdaus, muna roƙon Allah ya haɗa mu da su, annabawa da sahabbai da alayen gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, fil firdaus, a cikin aljannal firdaus, bimannihi wa karamihi, da tagomashin shi da tagomashinsa da karamcinsa. Wa an yataqabbala hadha al-amal, kuma ya karɓi wannan aikin, min muallifihi, daga wanda ya wallafa littafin na farko, Muhammad bin Abdul Wahhab, wa sharihahu, da kuma wanda ya sharhinsa muka karanta, Muhammad al-Hassan kenan, wa kullu man sahama fi i'dadihi wa nashrihi, da duk wanda ya taimaka wajen haɗa littafin da kuma yaɗa shi da karantar da shi. Wa ashkuru li ikhwanina alladhina lam yadhannu alaina bi isra'i hadha alkitab alkarim, ya ce ina gode ƴan uwana wanda ba su mana ruwa ba wajen ƙari akan wannan littafin mai girma, wa tazwiduna bi fawaidil qayyima, suka ƙara mana fa'idoji masu girma. Fa as'alullaha an yaj'ala hadha al-bahs khalisan liwajhihi, ina roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya sanya wannan bincike nawa na yi shi domin Allah. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alai, lalle majibincin haka ne ko mai iko ne. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Intaha sharh al-usul thalatha. Anan kamar yadda na faɗa da farko, da shekara 7 insha Allahu muka gama wannan littafin. Shekara 7 ɗin nan mun tsallake azumi kuma da lokacin uzurrurruka duk da muka yi muka bayar, amma dai zuwa yanzu mun gama. Da haka mutane suna ta tambaya abubuwan da za mu yi, mutane suna ta tambaya za a iya samun audience ga baki ɗaya. To nake cewa mawuyaci ne. Naka inda wanda zai haɗa mana audience ga baki ɗaya, wataƙila wanda yake sauraro tun daga farko zuwa ƙarshe, to muna son shi. Sannan kuma daman ana sanya shi a gidan talabijin na Sunna TV, kuma ana sanya shi a Iqra, abin nan gidan talabijin ɗinmu na S, gidan rediyon mu na S Radio, da kuma gidan rediyo na Legend da Hamdala a Daura, duk ana sassa wannan karatu. Haka akwai na farko da yawa da ba mu samu ba, wataƙila idan mun samu na farko za a dawo a yi. Fatanmu duk abin da muka karanta a cikin wannan, Allah madaukakin sarki dukkanmu ka sakanya mana da alkhairi. Allah madaukakin sarki ka ba mu ladan karatu, da ladan nazari, da ladan bincike, da ladan tsayuwa da muka yi da kuma saurara. Allah madaukakin sarki duk abin da aka faɗa na alkhairi da wanda zai ƙara darajar mu da falalan mu a gaban Allah, Allah ka tabbatar mana da shi. Duk abin da aka faɗa na ƙi, ya Allah ka guje mana shi, ya zal jalali wal ikram. Wanda suka taimaka wajen yaɗawa da wajen karantarwa da wajen sauraro, da wanda suka ba da gudunmuwa a sanya a talabijin ko a rediyo, da wanda suka ba da gudunmuwa wajen ɗauka yaɗa a Facebook da sauransu, da wanda suka ba da gudunmuwa ta kowane hanya ne, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka mana ta goma shi da aljanna sakamakon wannan aiki.
Kuma kamar yadda muka faɗa, akwai littafi da muka zo da shi wanda insha Allahu wanda za mu fara sati mai zuwa da izinin Allah. Wannan littafin gashi nan, Makarimul Akhlaq min Wahayi Imami A'immatil Akhlaq. Wannan littafi zai magana ne akan makarimul akhlaq, domin mun yi tauhidi. To daman musulunci an gina shi akan abubuwa.